Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Aliyu Bajinin Gusau, shugaban chairman stroke founder na ƙungiyar Searchwell for Community Peace and Development Network.
A ga ka zo a gidan TV wani Mai Biredi TV, muna barka da zuwa. A ita wannan ƙungiya, za mu so mu san me ake nufi da Searchwell for Community and Peace Development Initiative ko Network.
Yes.
Me hakan ke?
A ita wannan ƙungiya mun tsaya da masana, an samar mata da wannan suna, nagartaccen suna, wanda idan dai aka ce Searchwell, kusan za ka ga tunani ne ake so ka faɗaɗa wanda zai iya kawo ma ƙasarka ci gaba da abun da ya shafi rayuwa yau da kullum da kuma hanyoyin iya isar da saƙo ga gwamnati ko sarakuna.
A ita wannan ƙungiya, muna so mu ji ɗan takaitaccen tarihinta.
A ita wannan ƙungiya, ɗan takaitaccen tarihinta, mun jima muna harkoki kafin mu mai da hankali wajen samun amincewar gwamnati, ma'ana CAC. Mun ɗau shekaru da dama muna samun abin da muke da shi ta ɓangaren masu sha'awar tallafi ga marayu, gajiyayyu, 'yan gudun hijira, harkokin da za a iya haskawa da za su iya samar da zaman lafiya ga al'umma ta kowane ɓangare, al'umma, ƙabilu, kowane irin ɓangare na Najeriya. Sannan muka samu damar samun CAC a ranar 24 ga watan 6 shekarar 2021.
Kenan a wannan wata ta, ko in ce sura kwana 6 ta cika.
Sura kwana 6, yes, haka ne.
A to bayan kun samu ita yi ma wannan ƙungiya rajista, waɗannan ayyuka kun kamai da hankali wajen yi?
A bayan samun wannan rijista, abin da na fi mai da hankali a kai shine ziyartar abin da ya shafi agency chief na ƙasa, abin da ya shafi
Kamar dai shugabannin jami'an tsaro.
Na tsaro na ƙasa gaba ɗaya.
Da me ka mai da hankali ga su shugabannin jami'an tsaro na ƙasa?
Abin da ya sa tana da alaƙa da abin da ya shafi harkokin tsaro kai tsaye na Najeriya, wanda yake kaga irin wannan ƙungiyoyin su ne suke shiga birni da saƙo, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da ku da ma waɗanda suka yi ritaya a harkar chief da masu ci da kowane ɓangare dai tana taɓuwa abin da ya shafi al'umma kai tsaye.
A ganin cewa kai ɗan jihar Zamfara ne, kuma jihar Zamfara kusan in ce yanzu ita ce kan gaba na jihohi masu fama da matsalar tsaro a Najeriya. Shin ko wannan abu na cikin abin da ya ja hankalinka na ganin cewa an ƙirƙiri wannan ƙungiya?
Gaskiya babban abin da ya fi jan hankali na akai shine mafi jarabtar da take damun jihar Zamfara. Idan ina tuna a shekarun baya da muka taso, kusan mu ne muke ɗauka award a duk duniya na zama lafiya, saboda zaka ga ko faɗan irin ƙabilanci haka da ake jihohi da ƙasashe, zaka ga Zamfara tana da zama lafiya da ƙabilunta da kowane ɓangare na mu'amaloli na rayuwa. To daga baya wannan jarabawan suka same mu, wanda kuma idan aka natsu ake faɗakar da juna, ake samun tallafi ta kowane ɓangare kuma ya isa ga inda ake so, ake sanar da gwamnati matsalar kai tsaye a ta irin wannan ƙungiyoyin, insha Allahu za a iya samun sauƙi ta wasu ɓangarorin.
A baya ga su shugabannin a sassa na jami'an tsaro, akwai kuma wasu manyan mutane da kun ka ziyarta, ganin cewa musamman idan mun kalla cewa harkar tsaro harka ce wadda ta shahi kusan kowa da kowa?
E, a gaskiya mukan rubuta takarda, zaka ga a letter mun sa letter of introduction And stroke courtesy call. Muna gaya ma mu ma introduction da kuma neman mu ganka, mu gaya ma dalilin kafa ƙungiya da kuma neman irin gudunmuwar da za ka bayar ta shawarwari, tunda za ka ga mun zauna da Chief of Air Force wancan wanda ya sauka, mun zauna da sarakai da dama kamar Sarkin Daura, sai Sarkin Katsinan Gusau wanda yana daga cikin iyayen wannan ƙungiya, sai Sarkin Suleja Alhaji Awwal, sai kuma dai da irin Sarkin Kano, sarakai dai wanda Allah ya bamu dama mu iya zama da su, mu iya gaya masu.
A ganin cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda ta kusan jihar, ta kusan ta ƙasa baki ɗaya, baya ga a babban birnin tarayya Abuja da ƙila nan headquarter ku take.
Yes.
Kai ɗan jihar Zamfara ne.
Yes.
Ko baya ga ƙila Abuja da jihar Zamfara, akwai inda wannan ƙungiya take da sassa?
Eh, gaskiya idan ka je jihar Kano, Gombe, Bauchi, Taraba, Kogi, Neja, Sokoto, kusan kowa yana nan ana ta da. Idan ka je Lagos, Port Harcourt, za ka ga duk jihohi ana nan ana, saboda ita ƙungiya kamar ɗan ƙaramin yaro ne, da kaɗan kaɗan da rarrafe take girma. Kusan ko ina muna da sassa inda kaɗan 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 ake faɗakar da al'umma da kuma yadda take samun kafuwa a wa'annan jihohin na Najeriya baki ɗaya.
A waɗancan jihohin, waɗanne rayuka suka ta kai?
Abin da suka fi mai da hankali a kai shine a duk inda suka ɗan samu, inda suka ga hayaniya ta fi yawa, yawanci za ka ga mutane ne masu ilimi, masu fahimta, sukan tsaya su zaƙalo dalilin hayaniyar, su samu a rubuce, su haska ma jami'an tsaro na kowane ɓangare, abin da ya shafa na police, na NDLEA, na soja, kowane ɓangare, wanda kuma za su iya tattara su haska su zauna, kamar muna ADR, alternative dispute, wanda za a zauna a ofis a fahimtar da shi, a warware rigingimun ba tare da hayaniyar ta kai inda ba a iya controlling ɗinta ba, ana yi.
A duk inda an kace irin wannan ƙungiya ta ku, dole ku rinka amfani wurin kashe kuɗi wajen gudanar da ita wannan ƙungiya. To, ita wannan ƙungiya, ina kuke samun kuɗaɗen shiga?
Gaskiya ne, wani shugaban idan ka gayyace shi, ganin yadda aims ɗin ta take, ma'ana ayyukan ta wanda gwamnati ta sahale, su ne daga cikin abun da Najeriya take so ta zama ginanniyar ƙasa, ta samar da ɗorewar ƙasa ɗaya. Wani yakan ɗau ɗan abun da yake da shi na tallafi ko kaɗan ne ya bayar, wani kuma ya baku shawarwari. Sai kuma membobi wanda suke sha'awar shiga ƙungiya, kamar za ka ga muna da jersey wadda muke amfani da ita, polo, sai kuma wando wanda yake ɗan nuna indicate ɗinmu idan za mu shiga wani wuri da kamata a ce mun ɗan bambanta da wa'yansu, saboda samun ma kanmu tsaro da gamsuwa da aiki da mu. To, da kuma shi kan shi ID card, kamar irin wannan ID card, samar da ID card da form, tunda wajen shigar ta za ka ga sai mai unguwa ya samu hannu, guarantor ya samu hannu, sai mun kai kotu amma stamp. To kaga mu dole za mu gamsu da kai, ko kai kake ɗauka za ka gamsu da yan ƙungiyar gaba ɗaya, saboda ai kowa za a ga natsatsu ne, masu son tallafi da zaman lafiya ga ƙasarsa Najeriya ne suke iya shiga ƙungiyar su ba da gudunmuwa.
To, assalamu alaikum. Ni sunana Nura Hassan, PA to Chairman Stroke Founder Searchwell for Community Peace and Development Network.
A ganin ga ka matashi kuma ƙungiyar duk ta matasa ce, me ya ba ku ƙwarin gwiwa na shiga ita wannan ƙungiya?
Eh, gaskiya abin da ya ba mu ƙwarin gwiwa na shiga wannan ƙungiya shine duba da yanayin yadda ƙasa ta zama. Ƙasa ta bi ta rikice, abubuwa suna ta faruwa da dama. Sai Allah ya taimaka, mai girma Chairman Stroke Founder Abubakar Aliyu sai ya yi tunanin ƙirƙiro wannan ƙungiya. Kuma bayan da ya ƙirƙiro ta ne muka samu muka yi yunƙurin mu ma mu ga menene za mu tallafa, mu shiga ƙungiyar, mu yi da jikinmu, Mu yi da abin da za mu iya.
A ita wannan ƙungiya, za mu so mu ji wasu daga cikin manuhohinta wanda sun ka baka sha'awa na ka zo a dama da kai a cikin ƙungiyar.
Eh, wannan ƙungiyar abin da ya sa akwai to educate the community peace and development, da akwai kuma
Kenan a faɗakar da al'umma akan abin da ya shahi zaman lafiya da kuma ci gaba kenan.
Yawwa, wannan kamar an ɗauko shi ne daga ɓangaren kotuna da aiki ya musu yawa, aka dangana shi da wannan
Kenan kuna ƙoƙarin ganin cewa kila ku sasanta al'umma da ke cikin wasu 'yan rikita.
Yawwa, duba da yanayin za a ga an kai kotuna ana jimawa ba a gama case ba, amma kuma Allah ya taimaka cikin 'yan kwanaki kalilan mu kuma mukan sulhunta.
A yawanci dukkanin ƙungiya idan ta kafu, za ka ga tana fuskantar ƙalubale, ko in ce za ta da farko dai takan fuskanci, takan samu nasarori. Kana ɗaya daga cikin na gaba-gaba wajen kafa wannan ƙungiyar da gudanar da ita. Za mu so mu san wasu daga cikin nasarorin da kun ci tun bayan ƙirƙirar ta shekaru 3 da sun wucewa.
Gaskiya ne. To, mun samu nasarori da dama waɗanda sai dai in lissafo kaɗan daga ciki. Na ɗaya, duk waɗannan agency da muke da suke Najeriya, kama daga kan soja, abin da ya kawo ƙasa, police, menene, har wannan immigration, custom, duka sai da muka zo muka zauna da su, muka ziyarce su, kuma suka ba mu goyon baya 100% kuma za su yi aiki da mu kafaɗa da kafaɗa.
In na fahimta, akwai haɗin kai mai akwai, ko in ce akwai fahimtar juna ƙwarai tsakanin ku da su ba?
A sosai, alhamdulillah, akwai fahimtar juna, wanda duk idan aiki na ɓangaren police ne, mukan je mu miƙa gare su kuma mu yi aiki tare. In ɓangaren soja ne, mu miƙa mu yi aiki tare da su. Idan ɓangaren immigration ne, haka dai duk agency nan kuma sun ba mu haɗin kai 100%. Sannan duba da ɓangaren sarakuna, duk sarakunan nan akwai mun zazzauna da su. Mun zauna da sarkin Neja, Sarkin Suleja.
Baya ga waɗannan, dama duk inda aka ce an samu nasarori, dole a samu ƙalubale.
Gaskiya ne.
A waɗanne irin ƙalubale yanzu ku kuke fuskanta?
To, ƙalubalen da muke fuskanta shine bai wuce na ɓangaren abin hawa ba, wanda da kayan aiki ne, wanda a yanzu ba mu da motocin da muke gudanar da abubuwa. Kusan da motar shi mai girma ciyaman ita kaɗai muke ɗan amfani da ita, wanda kuma a yau ya kamata a ce muna da motocin da za mu rinka gudanar da abubuwa haka, wanda kuma koyaya a ce ana samun ɗan income ɗin da zai rinka sa muna samun mu siya wasu abubuwan nan da ba za su gagara ba.
A wani zai so bayan ya ga wannan bidiyo ya so ya shiga wannan ƙungiyar, ko in ce wasu.
Eh to.
Za mu so ku haɗi muna inda adireshin ku yake na dindindin da kuma lambar wayar da za a iya samun ku domin shiga wannan ƙungiya ko kuma tallafa mata ko kuma hulɗa da ku ko ta halin ƙaƙa ne.
Gaskiya ne. So alhamdulillah, ofis ɗinmu, shedikwatan mu tana Abuja, Garki 2 Area 11. Tana nan Automatic Car Wash, a nan ofis ɗinmu yake. Sai kuma branch branch ɗinmu duk wayannan state state ɗin nan, Kano, Zamfara, ina ne, duka akwai ofisoshinmu. Wanda yake so zai zo, in ya so sai ya iya kiran number waya kamar haka. Ita ce 0H1 22 22 22 20 44. Akwai kuma 0H1 61 59 37 54.
Ga wanda yake son shiga wannan ƙungiya taku, waɗanne irin ƙa'idoji ne da dokoki da kuma abin da zai bayar domin shiga?
Eh, gaskiya akwai dokoki da yawa wanda in ba mutum ya sa a ransa tabbas zai yi ba da gaske, ba zai iya ba. Saboda na ɗaya, idan an baka fom, ka sai fom, idan ka je gurin cikewa sai ka je mai unguwarka ya sa ma hannu, dagacinka ya sa ma hannu. Sannan akwai rantsuwa ma ta kotu wadda kotu za ta yi ma stamp, wanda in muka ga wannan shine tabbacin cewar kai dai mutumin kirki ne kuma kana da mu'amala da masu unguwanninka da kowa, kuna zaune lafiya, sakamakon kada a ɗauki balagurbi ya zo kuma yana abin da ba shi kenan ba.
A menene fatan ku ita wannan ƙungiya ta cimma zuwa gaba?
To, fatanmu wannan ƙungiya shine ta ɗore, ba iya Najeriya ba, duk duniya a santa, kuma duk duniya ta fita ta zagaya ta yi aiki.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.